من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل التقوى لباس الصالحين، والصلاة والسلام على خير البرية المرسلين، سيدنا وحبيبنا ورسولنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Yau muna 13 ga watan 5, 1447, wanda ya daidai da 4 ga watan 11, 2025. Babu akali kulli zinabin ko min sibai. Bai mai bayani akan cin dukkanin abin da adda zaga min sibai daga cikin namu daji. Ya kawo shi, shin ana ci ko ba a ci? Yace haddathana Abdullahi ibn Yusuf, akhbarana Malik an ibn Shihab, an Abi Idris al-Khawlani, an Abi Sa'alaba radiyallahu anhu, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya hani an akali daga cin kulli dukkanin zinabin abin da ya kasance mai zaga min sibai namun daji. Taba'a Yunus ma'mar wa Ibnu Uyayna wal Majashuni an Zuhri. Dukkanin wa'annan sun bi wata Malikuna Anas radiyallahu anhu akan cin dukkanin abin da adda zaga. To maluma sun yi saɓani akan cin abin da adda zaga. Wasu maluma sun kace nan ga da an kace manzo Allah ya hani wani irin hani na, shin nahyu tahrimin ne ko nahyu karahatin ne? Wasu maluma sun tayi akan cewa sashe dukkani ne nahyu karahatin ne. Shi ya kauli na Malikuna Anas radiyallahu anhu da sauran maluma. Wasu ka ta akan kuma nahyu tahrimin ne. Amma kuma an samu kauli na Imamu na Malik ya ta akan cewa waɗanda kasance ke cutarwa su hanin su nahyu tahrimin ne, waɗanda ba su cutarwa su kuma hanin su nahyu karahatin ne. Kaga yanzu irin zaki kaga cutarwa shi kai, irin damisa cutarwa ta kai, fahidun da irin namirin suna cutarwa, su hanin su nahyu tahrimin ne. Amma irin kura da irin sayaki a karen iki, duk waɗannan hannun su na hayo karahatin ne. Ana iya cin kura, ana iya cin karen iki. Wasu sun ce ana cin su ma, akwai ma an samu hadisi da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu komai ana cin su. To bisa ga wannan maluma sun kasu kashi wasu sun tayi akan nahyu tahrimi ne, ba a cin ko guda daga cikin su. Shi a kauli na Abu Hanifa. Imam Umar radiyallahu anhu ta akan cewa nahyu karahatin ne, go sashe kuma nahyu tahrimin ne. Babu juludul maitati ko bai mai bayani akan hatu na musai, ana amfani su ko ba amfani da su, tunda an kace juludul maitati hatun musai. Hadisna Zuhair ibn Harbin, hadisna Yaqub ibn Ibrahima, hadisna Abi Ibrahim ibn Sa'd ibn Abdurrahman Auf, an Salihin ko an Salihin hadisni Ibn Shihab anna Ubaydullah ibn Abdullah ahbarahu, ya faɗa mishi anna Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma ahbarahu anna Rasulullahi, haqiqa manzon Allah mara ya wuce bishatin da wata akuya mayyitatin matacciya, fa qala ce halla istamta'atun bi ihabiha, misa ba ku unhwani da fatatta? Kaga nan kenan ba da dabgi ko dai qaudar dabgi. Wasu maluma sun kace ai ba da dabgi. Halla istamta'atun bi ihabiha, misa ba ku unhwani da fatatta tuna matacciya ce ta mutu, sace ba ku haɗe fata ko unhwani da ita. Qalu suka ce inna hamaitatun, ai musaita. Allah ce inna ma haruma akaluha, cinta an ka haramta, ba amfani da fatar ta ba. Ana amfani da fatar ta kenan nan qabda dabgi gabanin aje mai koko sai da dabgi. Wasu maluma suka ce nan tunda an ka ce ana amfani da fatar ta nan ba da dabgi aka bihi, amma qal dabgi ba amfani da fatar musai, sai fa illa fiya bisin wa ma'in. Kuma da zo ga Imam Malik ya ta akan ce ana amfani da fata ta musai wadda ba a jebe ba, amma fiya bisin ga abin da an busashe, kamar ana sa kamar yanzu alal misali in sarkata an kai ko jikata an kai da an fata da ba jeme ba, iyaka kawai an hede wannan fata da an ka hede wannan fata an ka shinya ta bushe ta bushe damo damo an ka to an hagara ta, to ana iya sa haci ciki, ana iya sa dawa ciki, ana iya sa gari ciki, ana iya sa ruwa ciki. Fiya bisin wa ma'in to ta musaita ko. To nan ga wasu sun kace ko in ba a je mai ba, amma sun kace in aka je mai fa, in aka je mai ayyama ihabin da dubiga wa qad hura ko ayyama ihabin dubiga wa sun kace a'a, tunda manzon Allah ya ce watan ayyama ihabin ba sai an je mai ba, sai sun kace a'a sai an je mai ha, dan ba ta da tsarki. Abinda kuwa rashin tsarki ta cin manzon Allah ya ce ayyama ihabin dubiga wa qad hura.
Tunda an ka ce wa ƙazuwa shi ke da ba je mai ba ba ta tsarki. To shi ne kuma tana tsarki, a ce kuma an ka je mai tana tsarki ko a shaida fatan nan ta Musa in ba a je mai ta mai tsarki ta, mai tsarki ta da ba a ce ayyuma ihabin dubi ga faqat dahura ya tsarkaku in an ka je mai ko. A kenan in an ka ce ko ba a je mai tsarkaka ta, to bisa za ka kuma faqat dahura ya zaka kamar tahsilu hasili. To bisa ga wannan dai malumu suka ce wannan hadisi shi haɗe da waƙar da buga waƙar dahura idza dubiga. Sai mi حدثنا حداب بن عثمان حدثنا محمد بن حمير عن ثابت بن عجلان قال سمعت ناجي سعيد بن جبير قال سمعت ابن عباس ناجي عبد الله بن عباس رضي الله عنه يقول شنا cewa marar nabi manzo Allah ya wuce bi anzin da akuya, ya wuce da akuya mai ta matacciya. Wa qala ce ma ala ahad halawin tafaqu bi ihabiha, lissa masu ita ba su amfani da fatatta kenan suna ci ai ba da dabke bayan an je mi, amma in ba a je mi ba ga masu ba ta Imam Malik ko ga fahimta ta ana uhani fi ya bisu ma'in. Babul miski, ba mai bayani akan miski. Miskun kaza faratuhu fada hari, da miski da jikka ta dumu hatsarki na, watan jini na wanda aka samu, watan kamar nono yake ga barewa. Ina irin yan abin wuyan nan da wani bi dabba kai masu janjalimbo, to layu, to barewa tana yin su, amma na tana suki ƙasa, tana yi ne ƙasa yake gare ta, jikkata ta kai girman bera. To yau da gobe tana mata kaikai, tana susa, tana susa hakan ga jini a ciki. Yau da gobe sai jikka ta ɗebe ta faɗi. To in ta faɗi, jinin da a cikin ta shi na karke kiɗa shi kiɗa shi sai shi kuma miski. To shin shi miskin ga ana amfani shi ko ba amfani da shi? Wasu maluma sun kasu kashi biyu. Wasu maluma sun ce ba amfani da miski saboda jini na, tunda jini na ce ba amfani da jini ko. Amma da Imamu Malik da Shafi'i da Ahmadu bin Hanbal ya sa kam da Rahawayhi da Laysun Sa'adin sun tahi akan cewa ana amfani da miski, ana amfani da miskin. Don haka Imam Malik ya ce miskun kaza faratuhu faɗa har ga Malikiya, shi jinin na miski da ainihin jikar da yake ciki faratuhu bera tai dan ya girman bera, to da shi da wanda yake ciki dukkanin su ita da bata dahirata, sannan kuma shi jinin dahiri na. Wannan ita masaba ta min ko radiyallahu anhu. Amma wasu malama sun ta akan cewa miski ba dahiri na ba amfani da shi. Wanda ta yi akan wannan mun hada bi radiyallahu anhu ta akan cewa ba amfani da miski. Ala ce watan ya ce karihahu Umar ibn Khattab radiyallahu anhu wa qala la tuhanniduni bihi, inni mutu kakku shafa shi, la tuhanniduni bihi. Kaga ashe kenan ya tafi akan cewa shi miski ba ɗahiri ba ne, ba ɗahiri ba ne, najisa ne ko. Bisa ga wannan wasu maluma sun ka tafi akan cewa miski ba ɗahiri ba ne, amma wasu maluma sun tafi akan tsarki ne. To sun ci gaba da bayan sun haka hadisi, ai manzo Allah shi da miski, shi da batta wanda miski a cikin tukun shina shafa shi, har shi na cewa babu abin da ya babu turaren da ya kamshi miski ko. Miya na mai abin ka cewa eh wa kam ɗayar ya irin wala miya na wallahi ka miskin ko. To haka ne, ashe ya haiko turare kamshi. Don haka wannan kuma hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, miski ya haiko turare kamshi. Sannan kuma wanga da kuma gana cewa miski ba miski na ba, shi miski wanda ka san ana awon zinari haka aka awo ne, awo ne aka tsada gare shi kware kware da gaske. حدثنا مسدد هو ابن مسرهد حدثنا عبد الواحد حدثنا عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة بن عمرو بن جرير عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الله shi cewa ma min makalumin yukulamu fillahi, ma min makalumin ba wanda aka wame ki yukulamu wanda aka wame ya ku fillahi saboda Allah, illa ja sai ya zo murƙe wata ranar alƙiyama, wa kalmuhu meke ne ya da mashina jini, allaunu launi launu damin launi na jini na, wa rihu rihul miski kamshi ko na almiki na ranar alƙiyama kenan sai tahir kamshi na almiki, ashe kenan almiki dahiri na. Kaga yan kaddi ba launi launi na jini ko, amma shi ko kamshi fa kamshin almiski ko, ashe kenan kaga an samu canji, an samu canji. Canji da an ka samu nan ga in an ka diba asali ne jini na, amma an samu kalbi Ya tashi daga me? Ya tashi daga jini ya koma me? Ya koma miski. Ko? A Musa alaihi salam lokacin da Allah ya bashi sanda, ko ya ce husha sanu idu hasirata harula. Ko? Husha wala tahaf, ka riƙe ta kada ka ji tsoro, sanu idu ha sirata harula. Ko? Ashe kenan sai da ya riƙe ta mita ta maciji ta ko wala tahaf sanu idu hasirata harula, ta tashi daga me? Mace ta koma me? Ta koma sanda ko? Ashe miski ya tashi daga jini ya koma me? Ya koma turare. Don haka sun kace ai wannan aya ɗaya ta isa. Sun kace wannan aya ɗaya ta isa. Eh, an gane wannan ko? To shi na ce nan ga wata mamin makalumin babu wanda an kawa rauni, yukulum wanda an kawa rauni fillahi saboda Allah illa ja yawmul qiyamati wa kalmuhu rauni ne ya dama shi na zubar da jini, allaunu launu damin ko watan nan kan ɗan an kadiba macijiya ta, amma aka mace ta ga asalinta na farko ta koma sanda. Ba sai muka ce ai gashi nan wannan ya daidai qaulullahi subhanahu wataala, allaunu launu damin wa rihu rihu miskin, kamshi ko turare na shikenan an sami ki dahirina. Haddathana Muhammad ibn Ala'i, haddathana Abu Usama Muhammad ibn Usama an Buraid ibn Abi Burda ibn Abi Musa al-Ash'ari, lokaci an Buraidin an Abi Burda ta mahaihi ne kenan, shi ko mahaihi ne anwa an Abi Musa radiyallahu anhu annabi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan, watan rawahu an abihi an jaddihi. Ala masalu jalisi salihi, abin da a misalin watan abokin kware wanda a salihi, ka zamna da abokin kware wanda kasance salihina, wasau'i da mugun aboki, aboki na kware salihin aboki da mugun aboki ka hamil miski, tamka wanda ɗauke da miski na. In ka zauna da abokin kware shi misali wanda ya kasance hamil miski, wanda a riƙe da miski, hamil miski wanda a riƙe da miski, ashe kenan miski ɗahiri na. Shi na Buhari kasan shi kawo maka nan ga ka hamil miski, tamka wanda a riƙe da miski, wanda ɗauki miski, wana fi hulkiri da mai zuge ga zuzzuge, da mai zuga zuzzuge, da mai zuga zuzzuge, wata makeri mai haka haka shina haka fu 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 ko kuma shina haka fu fu fu, ai mi shi ka gashi mi shi hakuna karhe shi kaso shi nake karhe ko. To ya ce to shi a misali wannan kamar wanda aka kusa ga makeri da wanda aka kusa ga mai sai da turare. Sai ce mi gaba? Yace mi? Yace ka hamila miski wani fi hakeri wa hamila miski in ma an yi huzika, in ma an yi huzika ko dai shirin mata sheka shi an baka wani abu daga ciki, wa in ma an tabta amin ko kuma ka sayi, wa in ma an tajida min hurihan rihan ɗayyiban ko. To kaga yanzu nan ga shi wanda ya kasance mai sai da turare na masu turare kyauta gare su, wa hamil miski in ma an yi huzika ko dai shi yan ma shi ce kawo sai shi goga ma ga hannu ko saboda me ka makauce shi aumi wa in ma anta amin ko kuma kace sai samin shi alƙamshi sai samin, wa in ma anta ji wa in ma anta ji da min hurihan tayyiba ko ka ji kamshi mai kyau gare shi. Wannan shi a misalin abokin ƙwarai wanda aka son a zauna da shi kenan. In ka zauna da abokin ƙwarai ko ɗabi'a ta nashe ka, ko kuma ka nemi ɗabi'a gare shi, ko kuma Allah misali watan ɗabi'an nan ya kasance ta nashe ka. Nan in ya ƙyamma ka shafa, kaga ɗabi'a tai ya koya ma ɗabi'u na ƙwarai, kai ma ka zan na ƙwarai. Ko kuma kai ƙoƙari nan ga bai yamma ba, kai ka ƙoƙari ka yi ɗabi'u irin nashi, ko kuma ko baka samu ba dai ka ce kai wani na ƙwarai na wallahi, to baka zama da mugun aboki saboda wanga na ƙwarai na, ko baka ɗauki ɗabi'u ne ba, baka zama da mugun ɗabi'u. An gane ko? To in ka zama da ƙwarai zai umhane ka kashi uku na, ko dai shi kasance da zama da shi watan shi umhane ka, ya kasance shi ya umhane sheka, ko kuma zama da shi shi umhane sheka, ko kuma zama da shi bai umhane sheka ba amma ya hana ma tahiya kai miyagun abokai. An gane ko? To bisa ga wannan na mu kiyaye.
Yanzu muna cikin haɗari ƙwarai-ƙwarai da gaske. Wasu na cewa wai sai a yi tsaye, wai a haɗa zumunta da 'yan shi'a, wai a haɗa kai da su. Mahazagin sabon manzon Allah kenan. Ya za mu haɗa kanmu da mahazagin sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Eh? Jalisu su ina ko kuma tan aljalisu salihi ne. To ga sauran cikin magana nan ta yi. Wana bihul kiri, shi ko wanda ya kasance mai zuga zuzzuge, dan wuta kenan. Mai zuga zuzzuge, makeri wanda kullum shi na bakin wuta. In ma an yi huri kasiya ba ko shi ƙone ma to haihinka. In ka zama tare da shi, in ka zama dan shi a Allah shi ƙone ma to haihi. Dan me atuwahinka imaninka. Zai ƙone ma imami, zai ƙone ma imaninka. Wa in ma anta jida rihan habisan, ko kuma ka ci watan wari wanda addamu ne kware-kware daga gaske a zagin sahabban da shi. Ko dai ka kama mai ko ta zagin ya ƙone ma tuwahinka, ko kuma shi kasance bai ƙone ma tuwahinka ba, amma abin da baka son ji kana nan kana ji ne. Ko? To a kiyaye da wannan. Wannan misali na. Da haka duk hadisai na manzon Allah, duk hadisai na manzon Allah, misalai na manzon Allah ka bugawa. Wanda ya kasance in ka tsaya ka dibi misallan nan sai su umhane ka. Yanzu na kaga abokin ƙwarai wanda ya kasance aljalisu salihu ne. Ko? Kaga in ka diba sifa ka sifata shi da shi ta. Na dai ko dai shi baka kyauta, ko kuma ka saye, ko ka ji kamshi. Shi ko wannan ko shi ƙone ma tuwahinka, ko ka ji mugun kamshi. Ko? In ya ƙone ma tuwahinka ka zan ɗaya da shi. In baka zan ɗaya da shi ba kuma kullum sai ka ji abin da baka son ji da kunnuwanka, sai ka ga abin da baka son gani gare shi. An gane wannan? To yanzu wanda ka zagin sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a ƙasa ai ka haɗa kai da shi. Wanda irin haɗin kai na za kai da shi. Mun karanta hadisi na Huzaifa tun Yamani, wata cikin wata akalu wata fil ina'i mufaddali, cin abinci cikin makai wanda kasance na azurfa ne. Shina da bawa ba majusi. In ya ce shi kawo mai abinci sai samu mai cikin al-ina'ul mufaddali. Ran ne ya kawo mai abinci ce sai ji hishi shi. Sai dai an ka ce misa ka je ce ci na ce mai haka nan na hayatu ko gaira mamaratin. Ba ko su guda ba na hane shi akan kashi samun abinci cikin makawai da kasance na azurfa ne ko na zinari ne. Yace amma bai bari ba. Ba majusi na fa. Don haka dai yadda heshi da wannan abincin da kawo mishi. To ina ga ya kasance wanda kasance musulmi na. Saboda ni manzo Allah ce kakko ciki. Ko manzo Allah ce kakko sanya tuwahi na zinari. Sannan kakko cikin makai na azurfa. Fa inna halahum fid dunya wa lakum fil akhirati. Na qur'ana alquma. Ashe manzo Allah nan ga ce ya ka a ci fa. Ko ciki to bai hude kawo mai ciki ya hasala da shi ya kusata da shi saboda me ya faɗa mai wannan suna cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In bai biya sunna shi ashira bai sunna ya zai kawo mai abinci cikin makai na azurfa. An gane wannan? To kawo mai abinci cikin makai na azurfa shi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi na shi wannan Huzaifatun Yamani ya husata da shi saboda me? Shi na son shi bi sunna ta manzo Allah, shi bi umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma bai hude ya saba mai akan wannan saboda me? Bai san muhimmanci biya umarnin na manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallama. An gane wannan ko? To ya ka diba manzo Allah ya ce la tasubbu ashabi, la tasubbu ashabi, kada ku zage sahabbaina. Ko fa wallahi manzo Allah ce ina rantsuwa da Allah, wa inna ahadakum gudanku law anfaqa milla jabal uhudin zahaban ma balaga mudda ahadihim wala nasifahu. Yace kada ku zage sahabbaina. Yace ina rantsuwa da Allah da gudanku ya ci da daidai dutsen Uhud na zinari ma balaga mudda ahadihim, bai kai ga mudun gudan su wala nasifahu ko rabi bai kai. To manzo Allah ce ka azaga. Can wace ban majusi na fa an ka jefa da maka na zinari saboda ba musulmi na ba. To ina ga musulmi ce shi an sa sunan musulmi amma kuma ana zagin sahabbai na manzo Allah, kuma ce zai zagin sahabbai na manzo Allah. Kai me da shi? Me za ka mai zagin sahabbai na manzo Allah? Me za amfani ka? Wani haɗin kai za ka yi da shi? Wallahi har abada ba mu haɗa kai da masu zagin sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wallahi ba mu tare da su. Kuma wallahi ba mu tare da duk wanda adda watan haɗin kai da su. Mun bar duk mai haɗin kai da ƴan shi'a mu zagin sahabbai na manzon Allah ba mu tare da shi.
Wallahi babu shi. Duk mai haɗa kai da masu zagin sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kowane ya san mun yanke da shi. Babu wata alaƙa tsakanin mu da shi. Mu wallahi tsaye muke, wallahi ko mutuwa ko rai ba mu tare duk mai zagin sahabbai na manzon Allah. Kuma wallahi ko mutuwa ko rai ba mu tare da masu zagin sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko a mutu ko a yare. Duk guda na gare mu. In dai game da sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tamna'u ima Allahi masajidallahi, kada ku hana watan bayan Allah su ne watan mata, masajidallahi masallaci ne na Allah. Sai wani ɗaya daga cikin iyanai sai ce wallahi lanamna annahu, wallahi muka za mu hana su zuwa, lanamna annahunna. Yace manzon Allah ce kada a hana su, kace wallahi ko ka za ku hana su. To nan abin da annan an diba Aisha radiyallahu anha ta ce da manzon Allah ya kawo yanzu da ya hana mata zuwa masallaci wada banu Isra'ila an ka hana mata zuwa masallaci. An gane? To shi na sai wancan shi wance ne dan Abdullahi sai aiki da wannan ya ce muka hana musu muka wai saboda ababa sun lalace ba irin dole na ba za mu hana su. Sai Abdullahi wai hasala ya ce in ce manzon Allah ya ce kada hana su, kace kuna hana su. Yace wallahi da yau ban kuma magana har abada. Yace wallahi da yau ban sake ma magana har abada. Kuma hayyar su bai kuma mai magana ba. An gane ɗan yana han ciki ne. Yace bai wa magana saboda me? Saboda sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yaushe ne zaka ce mai zagin sahabbai na manzon Allah kace wai kai baka ba ne mai magana, kuma zaka hada soyayya da shi, ko zaka hada alaka da shi, wani hada kai zaka yi da shi? Ni zan hana ma? Eh, wallahi babu inda zai kare ka. Ba dai ya ka a ce turan buku, wallahi ko turan ya kawo muna hari, ya kawo muna hari, muna yan sunna, muna musulmi yan sunna. Kuma wallahi sunna muke bisa gare ta, masu musulmi muke yan sunna, kuma akan ta za mutuwa. Kuma kashi hasa kawo muna hari. To shi kawo hari. Ai ba mu imai ko? To ba mu da Allah. Allah bai imai. Sai mi? Babul arnabi ba mai bayani akan zomo. Babul arnabi ba mai bayani akan zomo illa rasul kace al arnabi suka nihi. Al arnabi azzalilu. Kaskantacce in kaji sun ce fulanu arnabun. Wani zomo na son ne kaskantacce. To wallahi wasu muna ta da kaskantattun mutane. Muna ta da aranibi ko? Wanda kace kaskantattu na kaskantacce duk bai haka ce zaka bi dan shi'a ba ko zaka bi kafiri. Walan tarda ankal yahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. To shikenan kana samu yardar su. In ya zaka ka samu yardar su? Ka bi addinin su, ka koma ɗaya da su. Ko ba shi na ba? To wannan magana Allah ce fa. Lan ta ha lan harfu nabi wa nazbin wasu qibalin. Walan tarda ankal yahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. To ai an shi'a Yahudawa na kuma nasara na tare suke da su. To in kana hawan su yadda da kai ko ma dan shi'a sannan su yadda da kai, ka zagi sahabbai sannan su yadda da kai. Amma wallahi muddin baka zagin sahabbai dan shi'a bai yadda da kai. Kai kaɗan wallahi shi yadda da kai. Kai yawa baka zagin sahabbai dan shi'a shi yadda da kai, kana dan sunna ba zai yadda da kai ba. Babal annabi حدثنا الوليد حدثنا أبو الوليد هشام بن عبد الملك حدثنا شعبة أي هشام بن زيد عن أنس رضي الله عنه قال an fajana arnaban, ya ce mu rake zomo wani hadu bi madar zaharani fasa alqawm ta suka gaggawa suka yi gudu sosai wani gibu suka wahala. Yace ni bi zomon nan wa hasuhu wa hastu hanika mota waji'tu biha ila Abi Talha, ya zo da inda Abu Talha wa zabaha yanke ta wa ba asabi wa rikiha bi wa kaiha, ya aika da watan saman watan abin ganta ka tattarin ne ta au qala bi fahizaiha wariku inda katara ta kare to naman da sama kusa ga kugu shi aka ce ma wariku. Shi ku fahizu da nan da bakin gwiwa zuwa wuce rabi shi aka ce ma fahizun. To dan nan shi kuma warikun zai farawa to ce ni aika bi wani kai ha ko bi fahizaiha ka tattarin ta ni aika au qala ko ce fahizaiha ila nabi inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka bilaha manzo Allah ya karɓa.
Sai an ka ce a akala ga wata riwaya a akala ce na'am, a akala ya ce. Babu dabbi, ba mai bayani akan kenan kaga ana ci arnabun. To misa wasu ba su ci ne? Sun ce saboda shi na haila, don haka ba su ci ne. Babu dabbi, ba mai bayani akan damo. Ko? Kaga dai ana kawo ababa wanda ya kasance ana ce su, amma kuma wasu na ganin su kamar ba su da kyau. Shi dai damo in ya hito bai koma inda hito. Damo in ya hito ga rami bai koma mishi. Saboda dimotacce na kware da gaske. Da mota gare shi. Duk ya hito ga rami bai koma ga sai shi wani. حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا عبد العزيز بن مسلم حدثنا عبد الله بن دينار قال سمعت ناجي ابن عمر رضي الله عنهما يقول شنا cewa qala nabi, manzo Allah ya ce adabbu lastu akuluhu wala uharrimu. Manzo Allah ce shi dai damu ban ci ne ko ban haramta shi. Ban cin damo ban haramta shi. Sallallahu alaihi wasallama. To an samu yadda haramta damo. An samu yadda ce ka a ci da mai mai. Yace saboda me? Ina zaton cewa banu Isra'ila na an ka shahi. Suna an ko hasbi an ka bace su da mai mai. Don haka isko sun dafa damo mai yawa cikin tukunya, ce ku zube kakkuci. Yace saboda ina ganin banu Isra'ila na aka mai su da mai mai. An gane? To nan abin da attahi ana ci. Hadisan can na Abu Dawud na radiyallahu anhu da sauran abin ga ashabu sunani sun rawaito cewa manzon Allah ce kada a ci da mu. An gane? To hadda manzon Allah ce kada a ci da mu, bisa ce kada a ci da mu? Watan wannan lokacin shi na ganin cewa banu Isra'ila na an ka shayi. Ai kaji akwai waƙa ko? Alawa kuntu rajulan fadinan. Hazara amrullah hazala amrullah Isra'ilu ko? Wannan na ta kamo da mai wahala kamo da mai to ina mata ta yi. Tace kai kaci shi wala Isra'ili ne. Ni ka bace Isra'ili. Sai ce a Allah tace wa kuntu rajulan fadina, gashi mutum nake mai hankali mai wayo. Tace wai haza la amrullahi, wannan ina rantsuwa da Allah Isra'ilu. Isra'ili ne wata an kai ibdalul laminuna ko Isra'ilu Isra'ilu babi na badali haza la amrullahi Isra'ilu. Tace ina rantsuwa da Allah wanga bai hude na. Tace kakkace shi wallahi ni ka bancin bai hude. To bisa ga haka da manzo Allah ce ina ganin Yahudawa na an ka juye an ka mai suwa da mai, don haka kada a ci. To amma nan ga da muka samu ana ci fa, daga ba manzo Allah sai gane cewa duk abin da an kawo hasbi la yansilu, duk abin da an ka juye an ka mai suwa wani abu bai kuma haihuwa, duk irin nan karewa zai yi. An gane ba su haihuwa balle su yi gaba. Don haka ka ga bere in ka diba ai kanu kirata an ka ce ko to ba waɗancan na ba, waɗancan sun ƙare, in ka ci waɗanda ba waɗancan na ka ci ba. An gane? Don haka in yanzu ka ci da mu ba Isra'ili na ka ci ba, ba bai huɗu na ka ci ba, saboda mi wannan asali shi ke na riga ƙare, ba su haihuwa. Duk abin da Allah ya hasbi ya mai sai wata sifa to bai koma haihuwa shi kenan, sai ta haka na hashi ƙare. حدثنا عبد الله بن مسلمة القعنبي عن مالك عن ابن شهاب عن ابي امامه بن سهل عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما an Khalid ibn Walid annahu da hala ya shiga Rasulullahi ta da manzo Allah bait Maimuna, gida na Maimuna, ɗakin Maimuna. Ko wace an ka zo bai dabbin da damun hanudin wanda an ka gasa. Fa hawa ilaihi Rasulullahi, manzo Allah mai ka hannu ya mika bai da hannu ne. Fa qala ba'dun niswati, sashi ya riga ne sun kace an ce Maimuna ce. Tace ahbiru Rasulullahi, ku ba manzo Allah labari bai ma yuridu abin da yake son an ya kula ya ci. Fa qalu suka ce huwa dabbun damuna ya Rasulullahi. Wanda fa ya da doki hannu ne hukutu ne ce inji Jabiru a haramun huwa haram na ya Rasulullahi? Ala ce la, walakin daga dalan yakun bai kasance bai alle ko bai bashi ƙasar mutane na, wato ba wa cikin kasa ta abin ta Makka. Fa ajidu ni same ni a hafu ina kyamatai. To kaga kyamata hana mai hici shi. Ashe kenan kaga Ibnu Arabi ce duk abin da ka kyama ba sai da mu ba, ko me kaka kyama kaka ce shi. Dan in kace shi ta sama da zuciya, daga nan sai hararwa, daga hararwa sai rashin lahiya. Qala halidun wajata shi sai hadu cinikan wajatarartuhu nikam nikam shi ne wa akatu ni yayyanke shi wa akatu ni ce shi Rasulullahi manzo Allah zuwa shi na debi. Wannan kenan kaga me muka ce mun ta kariri ko wannan hadisi ne sunna ce ta kaririya. Babu idza waqatil faratu fi samanil jamidi aw az-za'ibi. Bai mai bayani kai idza waqatil faratu, Idan bera ta fada fi saman cikin mai aljamid wanda ya kasance sandararre na au za'iba ko zarkake. Haddathana al-Humaydi, haddathana Sufyan wa Ibn Uyayna, haddathana az-Zuhri qala akhbarani Ubaydullah ibn Abdullah ibn Utba, akhbarani Ubaydullah ibn Abdullah ibn Utba annahu sami'a Ibn Abbas yuhaddithu, shina bashi labari an Maimuna daga Maimuna, anna farata haqiqa ta fera waqa ta fada fi samanin cikin mai fa'atat kuma ta mutu. Wasu ila nabi an ka tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har daga ta qala ce alquha ko sheta kuma huwa hada inda ke kwanci bisa gare shi ko fa kuluhu ku ce man ku canye abin ku tunda samanun na jamidu ba za'ibun ba ne ta mutu akan mai wanda ya kasance tandararre na shi a saman. In an ka ce zaitun ana nufin wanda an narkake kenan kamar vegetable. To shi na ce fakuluhu kila an kace li Sufyan ga Sufyana, tunda wannan hadisin Sufyan Saurina daga wa kenan? Daga Ibn Shihab ko haka na ko daga Ibn Shihab ko? To ya ce ki fa inna kila an kace li Sufyana wa inna ma amara haqiqi Ma'mar Rashid al-Yamani yuhaddithuhu an az-Zuhri, shina karanta wannan hadisi daga Zuhri an Sa'id ibn Musayyib an Abi Huraira. Kenan kaga sa'a wance ne wannan can ko Zuhri a habarin Ubaydullah ibn Abdullah ibn Utuba annahu sami'a Ibn Abbas yuhaddithuhu an Maimuna. Ko kaga nan Ibn Uyayna aka son a gitta ma kila an kace li Sufyan as-Sauri ko li Sufyan ibn Uyaynata wa inna ma'amaran wanda ya kasance abokin karatun kana yuhaddithuhu shina rawaito wannan hadisi an Zuhri daga Zuhri, Zuhri anwa an Sa'id ibn Musayyib an Abi Huraira, ba Zuhri anwa ba an Ubaydullah ibn Abdullah ibn Utbah ibn Mas'ud an Ibn Abbas an Maimuna. Kenan yanzu in ka diba nawa an hagita ma in yana an hagita ma ko ana ganin shi samu wahami kenan da an kace mai ka sace mi ya ce an annabi sallallahu alaihi wasallam ya kulu ko qala sai ce mi qala ma sami'tu az-Zuhri yaqulu illa an Ubaydillah ibn Abbas an Maimuna. Yace ni ban ji wanga hadisi, ban ji Zuhuri shina cewa ba, ma sami'tu Zuhri yaqulu shina cewa illa an Ubaydillah ibn Abdullah ibn Utbah ibn Mas'ud an Ibn Abbas an Maimuna annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu nan Sufyan ibn Uyayna ne da shi da Ma'mur Rashid al-Yamani, an gane dukkanin su an Zuhuri. To yanzu wahi kai gidan Zuhuri cikin su Ibn Uyayna ya shi kai da haka hadisin Ibn Uyayna zo ka ba dokan na Ma'mur Rashid al-Yamani. Yace wala qasami'tuhu minhu mirara, na ji shi ba ko so guda ba. To Ibn Uyayna to shi shekara 4 aka kashe makarantar hadisi, da shekara 4 ya sauke alqur'ani, da shekara 4 ya sauke alqur'ani tsabga kai ne yake, sannan ya fara tafiya wurin karatu. Ba kai da ko bulugu ma baka haddace ba, kana ta gaddama da mutane. Haddathna Abdanu huwa Abdullah ibn Usman al-Marwazi akhbarana Abdullah huwa ibn Mubaraki an Yunus huwa ibn Yazid al-Aili an az-Zuhri an az-Zuhri daga Zuhri shi komi an dabbata daga dabba ta mutu fi zaita cikin mai wasamani ko kuma ta fi zaita cikin mai narkakke wasamani ko wanda ba narkakke ba, wa huwa jamidun, watan fi samani wa huwa jamidun, watan shi koma ga samanun aw gore jamidin shi koma ga zaitu. Ni annan alfarati watan bera augai da haku waninta. Qala sai Zuhuri ya ce balagana hadisi ya zo gare mu anna Rasulullah haqiqa mazo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hora bi faratin da bera mata ta mutu fi samanin cikin mai fa amara hora bi ma fa amara ya hora bi ma qaruba min ha abin da kusance ta wadda da an ka tushe shi watan man da kusa gare ta tunda da kake na sai aka diba yau take kusa gare shi ta kwanta sai a kwashi kwanshi na sai a tosuwa fa amara bi ma qaruba min ha fadriha summa sa'annan ukil a ci. Yace mi wannan ya jiyo shi an hadisi Ubaidullah ibn Abdullah ibn Utbah Mas'ud daga Abdullah ibn Abbas daga Maimuna. حدثنا عبد العزيز بن عبد الله حدثنا مالك عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله عن ابن عباس عن ميمونة رضي الله عنهم Allah ya ji kansu kala ta ce so ila nabi an tambaye manzo Allah a farata akan bera sai ka dafi saman ta fada cikin mai wanda abba narkake ba Fa qala ci alquha, ku je ku ɗauke ta ku yashe ta, kuma hawla da abin da a gehenta, ko ku duhu ku ci manku babu komai. Babu wasmi wal alami fi surati, ba mai bayani akan alwazmi wal alami fi surati. Yayi. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Adiba alfiyar Iraki. A ina muke? Shekara ta nawa? Na 82. Aina Ubay ibn Imarati Kisri wa fi Huza'ata karizin kabiri wa fi Quraishin abadan hizamu wa wal fatahu fil ansar wa fil ansar bira haramu fi shami ansiyun bidunin wa biba fi kufatin wa shini wal ya galaba fi busuratin wa malahum malikitana aba abidatin bi fatahin wal kuna fisfari bil fatahi wa ma lahum asal illa mun zakawanin wa isilun hajum wa isilun hajum. Wal amiri yumnu aliyin atham wa ghayruhu wan nun wal ijam wa zawju madrukin qamirun sagaru siwahu damman wa lahum musawwaru ibnu yazina wa ibnu abdul maliki wa ma siwa zaini fa mizwarun huki wa wasful hamala. Yace aina Ubay ibn Imarata, aina dingan Ubay ibn Imara i ikisir kai kasara ba Umaratu ba. Kenan akwai amaratu, akwai imaratu, akwai ammaratu. Kenan muna cikin al-mu'talif wal muhtalif ko? Yace to ikisir kai kasara ga aina aidi na Ubay ibn Imarata, Ubay ibn Imara. Duk su wanda ba shi ba, inda ka gane shi to ko kace Umar ko kace Amaratu. Wa fi Khuza'ata, su ka banu Khuza'a, watan akwai Karizun akwai Quraizun, Karizun da Quraizun na. To banu Khuza'a in ka gane shi wuce hakan ga kaga kafun, ra'un, ya'un, zayun, za'un, to shi kan Karizu za ka karanta bi takbiri kabbiri, ka karanta shi bi takbiri ba bi targiri ba. To duk wanda ba shi ba, shi kuma Quraizun yake. Wa fi Quraishin abadan hizaman, Qurayshawa hizamu suka sawa, shi kuma hizamu na da haramu, hizamu haramu. Qurayshawa duk in kaga in dai ba Qurayshe na kaga ha'un wa za'un ko wa za'un sai mi wa alif wa mimun ko, to in kaga haka nan za ka karanta hizaman. Wa taha filan sari galan sa su ko sai kai ko ta biragara sai ka ce haramun, su haramun suka sanyawa bira'in da ra, su ko ce daga ka bira'in hukuma ta biza'in na Quraishu, shi kuma biza'in, shi ko na Lansaru shi kuma bira'in ko. Su kenan Qurayshawa hizamun suka sanyawa, da sa su kuma suna sa haramun, suna ne fa haramun suna na wanda bai tabuwa, bai tabuwa, shi aka ce haramun wanda ba ka kai gare shi. Sai mi to akwai ansiyu, akwai absiyu, akwai isiyu. An gane ko? Kaga wajen rubutu duk gudana sadda babu diga gabawo masu da absiyun da ansiyun da absiyun da ishiyun duk gudana wajen rubutu sadda babu diga bawo masu. Yace to fi shami, mutanen Sham, watan absiyun ansiyun yake bin nuni, watan al-aswadul ansi, kaga sunan kabila na su, ga kabila aka jingina su. In mutanen Sham da kaji an ce fulanun Sai ka ce al-Ansi, kaka ce al-Absi. Wabe ba fi Kufatin, mutanen Kufa kuma in ka ji an ce fulanun absiyu, mutumin Kufa na. Wa shine shi kuma taushini waliya galiban fi Basaratin ishiyu kenan, wata banu Aisha kenan. Akwai banu Isa ibn Aisha, ana ce musu aishiyu, fulanun al-aishi, shi ku Busra kenan. Wa malahum malikita nako aba abidatin bi fatahin wal kuna. Yace wa malahum, su muhaddisuna ba su da malikita na wanda an kawai kinaya da aba abidatu, sai da Abu Ubaida. Amma in kaga an sa abidatu to sunana irin su Abidatu al-Hadrami, irin su Abidatu as-Salmani. Amma baka ganin watan Abu Abidatu sai da Abu Ubaida. Shi ko in an ka ce kinaya ce Abu Ubaida, suka ba su Abu Abidata, Abu Ubaida. Amma in muradina sai ka ji an ce Abidatu as-Salmani. In ka diba da Abidatu da Ubaida duk gudana wajen rubutu, sadda babu diga babu masu ko sai ce mi to walkuna ita ko kinaya fa watan fi sabri bil fatahi, Abu Sabri, Abu Sabri shi da ɗauke kinaya Abu Sabri. To duk wanda ba shi ba sabru yake, sabru za a rubutawa. Safruna abinga sabruna da safaru. To duk wanda ya kasance kinaya ce Abu Sabri aka sanyawa bai fatahi, an gane ko? To duk wanda ba shi ba sai a ce Abu Sabri ko Abu Sabri. Sai mi wa malahum asalun illam zakawana, ba su da asalun da fatahil aini wa sini wal lami, sai asalun zakawana shi ɗaya gare su. Duk wanda ba shi ba isilun yake. Laraba isilun suka sanya ba sa asalun, amma duka ga an sa asalun mutum gudana a haka nan asalun zakawana. Amma wa isilun shi ko isiluha jumalun suka suna da yawa. In an ka ce isilun kenan isilu kasiruna, amma asalun mutum gudana asalun zakawana. To sai a samu da gannamu, a samu gannamu. Kage cewal Amiri ibn Aliyin Assamun, Amiri ibn Aliyin, sai ka ce Assamu ibn Aliyin al-Amiri, Assamu ibn Aliyin al-Amiri, an gane ko? To wa gairu huɗu wanda ba shi ba, fa nunu, nunu aka sanyawa watan wajen fa'un kenan, wal ijamu wajen ainun, sai ka ce gannamun. Ashe gannamun na da asamu. Rauhu ko zauju wa zauju Masruqin qamirun saggaru ku tasgiri ga zauja mata ta Masruqin, watan Qamiru bintu Amrin. Qamiru bintu Amrin mata ce ta Masruqun al-Ajdai. An gane ko? Shi zauju din ga mata aka nuhi da shi. Zauju Masruqin, mata ta Masruqu ibn al-Ajdai, me aka ce mata? Qamiru bintu Amrin. Saggaru siwaku. An gane ko? Ita Kamiru take saggaru siwahu, duk da sai kace Kumairu. Me a gaba? Damma ai ka ce damman ko? Walahum musawwarun, san suwa da akwai musawwarun, akwai miswarun. Musawwarun da miswarun. Kaga waccan Kamiru bintu Amrin ko? Ita ce zauju mata ta Masruqun al-Ajdai. Wasaggaru siwahu, duk wanda ba wannan suna ba, ba siwaha ba. Wasaggaru ku tsayi ga siwahu wanda ba wannan suna ba. Damman kuma ku yi damma, ya kare da wannan. Me aka cewa kenan? Sai a ce Umairu. Walahum musawwarun, suna da musawwaru, suna da miswarun. Walahum musawwarun Yazida wa ibn Abdul Maliki, musawwarun Abdul Maliki wa ma siwa zaini, duk wanda ba wannan ba fa miswarun. Ko kamar irin su miswarun maharamata, ko ki haka an kakaito. Sai mu tashi wa wasful hamala fi ruwati. Alhamdulillah, wa salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum.
Amin.
Kuma babu wanda ba su so irin ɗan shi'a.
Alhamdulillah.
Malam, na yi wa uwaye na wa'azi su barin. Ni kuma irin tawar da nake musu na bari.
A Wani ka tambaya, shi babu wanda bai so kamar shi'a, amma uwaye ne suna hulɗa da ɗan shi'a, kuma ya ta musu a sun ƙi bari, shi ko kyautatawa da shi kai musu sai bari, sai riƙe wata da shi kai musu.
Babu komai.
To ba a kyautatawa da aka wa uwaye saboda wannan. Uwa da uba in suna da haƙƙin da ya kamata a ba su, a ba su ko da kafin raina. Illa dai kawai yau da gobe Allah shi gane shi su. Ya. A tambaya shi kai akan mutum na ya armi mace, bayan arme ta ita ba ta so ne ta ƙi tarewa, an ka shekara 7 haka nan ba ta tare ba, shi ko bai sake ta ba, sai Allah mai rasuwa. To tana gado ne ko ba ta gado ne? Tana gado ne, mata ta ta ai. Illa tarewa ta ƙi ko? Tunda an riga an ma'almi ba a ganin ba su haɗuwa ha. Tunda an riga an ma'almi, rashin tarewa nan bai gudun cewa ba su haɗuwa. Kuma ko da ba su haɗu ba, almautu kan duhuli, mutuwa ta kan duhuli ta. Ko da ba su haɗu ba gaba ɗai, tunda da tana nan mata ta, to za ta gade shi.
Mahaifinta yana da ƙarancin ƙarfi, sai ya yi an kai masa sadaki
Tambaya shi kai akan wanda almimace shi ubanta shi da karamcin ƙarfi na kuɗi, an kai sadaki 150,000. Sai ya ce to shi uban ya ce to shi mata kayan ɗaki ko shi mata gado da kujeri akan shi kyautata akan 150,000. An ka ɗar ma'armi akan haka nan. An ka zo da an ka zo bai kujere bai gado ba ko babu gado babu kujere bai komi ba. To kaga ai bai biya sadaki ba. Ai bai biya sadaki ba. Don haka a jira biyan sadaki, in bai biya sadaki ba shi kenan abu da aure. A'a, magana akan ƙurkubu aske kai gaba ɗai ko kuma a rage. To aske kai gaba ɗaya bai da komi, al'ada ce. Aske kai gaba ɗaya al'ada ce. Waɗanda ba al'ada su ba ne ba su aske kansu gaba ɗaya. Abinda an ka hana, asko an ka hana. Aske sura na aske na a tsakiya ko kuma irin tsoro nan da muka yi na dori, to shi an ka hana. An gane, amma aske kai gaba ɗaya bai da komi. Bai da komi aske kai gaba ɗaya. Illa dai su Laraba ba su kai ƙwarkwabo ba. Manzo Allah ya yi ƙwarkwabo so shidda. Amma zuwa rayuwa ta yi bar da sunan bai sake ƙwarkwabo ba, amma dai ya yi haso shidda.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ana farin cikin gayyatar ‘yan uwa masu sauraren karatu cewa akwai gagarumin ɗaura aure ranar Juma'a na ɗiyar babban malaminmu Malam Bello Kofa, wanda za a yi ranar Juma'a mai zuwa 11 ga wata insha Allah ƙarfe 3 bayan Juma'a. Za a yi wannan ɗaura auren a nan Almadrasatul Malikiya al-Kubra Kofa a cikin Sokoto. Masha Allah.
Wanda bai samu zakka ba shi addu'a.
Mala ya ce babu takalifi, waɗanda ba su samu zakka ba su yi addu'a daga inda suke. Masha Allah.
Na'am.
Mutum na yaro ana da ya ce azumma.
Eh.
Sai iyalin mamacin suka ce za su raka mai azumma.
Mutum na yarda su ana biya ta azumma. ‘Yan uwa nai da iyali suka ce za su ranka mai azumma, to ba a ranka azumi. La ya sumu ahadun an ahadin. Wani baiwa wani azumi na farilla. Azumin farilla wani baiwa da shi, amma da azumi na wanda ya kasance alwashi ya yi zai yi azumi ya mutu bai yi ba, to ana iya mai wannan azumin. Kuma ko shi ba mai ba a tambaya ta shi ranar alƙawma. Amma shi azumi na farilla, alim wannan wani haɗa abin da ce la yasumu ahadun an ahadin, wani bai wa wani azumi. Duk inda aka magana na alwashi na aka magana ko cikin hadisai, ba ana magana akan azumi na wannan watan Ramadana ba. A kiyaye da wannan. A'a, na kisa ai kaga shi shikenan ya riga ya wuce. Eh, ana iya mai shi ko ba azumi za a yi ba. Sai dai a abin ga ai abin da an farko. Iyantawa shine farko. Daga iyantawa sannan ciyarwa, daga ciyarwa sannan azumi. Tartibi gare shi. In har ya mutu bai ba, to shikenan sai ba wa iyanta mai. In babu sai a abin ga. A shi bai ciyarwa ai. Daga azumi dai sai iyantawa. Babu ci zuwa ciki ne.
Sai ko da su ya san babu ba wani mutum da su.
Babu bashi azumi. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Bai iyawa kenan ko? Kun bai iya azumi ya ce.
Tsoho na bai iya.
Eh? Eh? Eh, to ai abin da an kace la yasumu ahadun an ahadin. Wanga ba alwashi na ba, bashi na aka biya ta yi. Eh? Wanda shi kace sun yi kuma shi ya kashe kai. Eh? Oho, da mota ya buge wani. Eh. Ga azumin Ramadana. Alhamdulillah. Watan duk wanda ya kai shekara 70 ko bai yi azumi ba babu komi, in ji Abdullahi ibn Abbas. Kaga ai bai iya wana ko? Ai bai iya wana ko? Eh.
A jikin mallam.
No.
Dan tsoho na ƙwarai yana gane mota ya buge. Shi bai iya direba.
Eh. Eh. Na'am.
Bai iya azumi, bai iya sa.
Kamar kaga ce tsoho na shi ko shi jaye da mota sai ya buge wani, kun bai iya azumi bai iya yantawa. Ko bai iya azumi bai iya yantawa. To ai shi da rai ne ko? Eh? Kaga bai ko guda. Don haka shi babu takalifi. Watan at-takalifu yazqutu taratan bil imtisali wa taratan yazqutu li ta'azzur imtisali. Shi takalifi wani bi watan shi na faɗuwa bil imtisali da bai umarni, wani lokaci kuma shi na faɗuwa li ta'azzur imtisali saboda rashin bai umarni, baka iya bai umarnin. Wannan haka maluma sun kace at-takalifu yazqutu taratan bil imtisali wa taratan li ta'azzur imtisali yazqutu. In kai riga kai yazqutu taratan bil imtisali shikenan ka riga kai kaga ya faɗi ko dan ka kare da shi. Wani lokaci kuma zai faɗi saboda me? Da ta'azzur imtisali, saboda ka iya yi. Lokaci yayi. Sallu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Eh? Akwai rasuwar da an kai, akwai yaro Aliyu nan dan wanda ya rasu jiya, an haka kawo mana gawa ta yi hadarin mota yayi. Allah ya gafarta mishi. Bayan isha'i muka jana'iza ta, Allah ya gafarta mishi. Ko ba mu Garba ko ba mu Garba ka jana'iza ta sai wa. Akwai kuma Nafisa da Alhaji Isu Tsaime Guruza, ita ma a sanya ta cikin addu'a, Allah ya gafarta mata. Eh? Akwai kuma magajin Mallan Zaharu da ya rasu, shi ma a sanya ce addu'a, Allah ya gafarta mishi. Akwai marasa lahiya, Allah shi ba su lahiya na gida da asibiti, manya da ƙanana, maza da mata. Eh?
Akwai kuma Murtala Isa, ya samu haɗarin mota, ya rasu ko shi ya rasu, Allah ya gafarta mishi. Akwai ɗan su Bala mai goro, shi kuma shi ma ya rasu ko rasuwa ta, Allah ya gafarta mishi. Akwai kuma Alhaji Sule, baban Alhaji Musa Adarawa, shi na asibiti bai da lahiya, Allah shi ba shi lahiya. Eh? Akwai kuma Alhaji Abu Murna, shi ma bai da lahiya, abokin karatun mu na sahi, Allah shi ba shi lahiya. Hmm? Eh? Akwai kuma malam dan uwan shi rasu, Allah ya gafarta mishi. Akwai wani alƙali abokin karatun mu na sahi wanda ya kasance watan an kama dan uwa ne a abin ga ko ES na Gwadabawa, an ka kama dan uwa ne, to an ba da kuɗi muka yin su suke sai an ba su ko miliyan 5 da koma shi guda. Ya ce shi ya sai da gonaki da shi haɗa kuɗin shi ba su. Allah shi kuɓutar da shi gaba na a ba da komai. Hmm? Eh? Amma nan Bello ya ce yarinya ce ba ta da lahiya, a sanya ya ce addu'a Allah ya ba ta lafiya. Eh? Akwai baba Sada Zulmi bai da lahiya, Allah shi ba shi lahiya. Eh? Mallam Bello, Mallam Bello mai injin, ai mai aiki ga idanu ko? Allah shi ba shi lafiya. Sallu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Eh? Sai mu da kace. Eh? Akwai Malam Yusuf mai bulo bai da lahiya, Allah ya ba shi lafiya. Eh? Akwai Alhaji Umaru Murna da an kawo aiki shi ma ga Allah shi ba shi lafiya. Marasa lahiya suna da yawa ƙwarai. Dukkanin marasa lahiya Allah shi ba su lahiya. Sallu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa sallam, Allahumma salli ala Muhammad. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin, ya sami addu'a, ya qadar hajat, ya mujib da'awati. Allah ya gyara mana halayen mu, Allah ya gyara mana halayen mu, Allah ya gyara mana halayen mu, Allah ka shirye mu, Allah ka sa mu cikin bayan ka shiryunka, Allah ka sa mu cikin bayan ka daddunka, Allah ka sa mu cikin bayan ka masu girma ka yi ka, ya rabbal alamin. Dukkanin abin da haka so ka ba da umarni ka ba mu iko aikatawa, duk abin da ka hana ka ba mu iko nisanta ta yi. Allahumma ruqna hubbaka wa hubba man yuhibbuka bi jahi nabika nabi rahmatu ya rabbal alamin. Allah marasa lahiya da musulmi da muka ambata da wannan muta ba, Allah ka ba su lahiya. Maza da mata masu rashin lahiya Allah ka ba su lahiya. Manya da ƙanana masu rashin lahiya Allah ka ba su lahiya. Na gida da asibiti masu rashin lahiya Allah ka ba su lahiya. Allah wannan muka ambata sun ka mutu Allah ya gafarta musu. Kaskar da kaurukan su, kautar da kaurukan su. Ka sa mutuwa ta zama hutu gare su ya rabbal alamin. Allah in ta mu cika ta zo ka ba mu cika da imani, ka tashe mu da imani. Duk wanda a wannan wurin Allah ka san buƙata kowane mu, Allah ka ba mu kowane buƙata ta ya rabbal alamin. Allah gurku mu Allah ka cika mana ya rabbal alamin. Allah ya karya mana kafirci, Allah ya karya mana kafirai, Allah ya karya makiya addinin musulunci, Allah ya karya Yahuda da Nasara, ka kare kafirai, Allah ya karya kafirai Yahuda da kafiran Nasara, Allah ya karya majusa dukkanin su ya rabbal alamin. Allah ka isa mana gare su. Masu zagin sahabbai da sukar sahabbai da cin zarafin sahabbai Allah ya karya su, Allah ya karya shugabannin su, Allah ya karya mabiyan su, Allah ya karya masu goyon bayan su, Allah ya karya masu kawance da su ya rabbal alamin. Da su da masu kawance da su Allah ya karya su, ka isa mana gare su, kai mana maganin su ya rabbal alamin. Da ake sama ake su nasu fatika ula. Allahumma asina aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa azabil akhirah wa tawaffana muslimin wa tawaffana muslimin wa alhiqna bis salihin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin. Al-fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.